Duk ranar da aka yi sulhu da ɗan Kwankwasiya da ɗan APC, to ni kuma a ranar na daina siyasa. Domin ban ga abin da zan ɗauka ko kuma mu haɗu da wani ɗan Kwankwasiya a cewa za mu duk abin da za a ƙulla, to za ka same shi ba daidai ba ne ba. Amma mu a saurara, idan muka zo duk wanda muka kama ya saci kuɗin 'yan jihar Kano, wallahi sai mun hukunta shi. Aiki muka zo, aikin raya ƙasa muka zo jihar Kano. Idan ba wannan ba, ba abin da zai kawo mu Kano. Mu 'yan Kano ne, Kano muka sa a gaba, ita muke buƙata ta ci gaba. Ba mu duk duniya ba mu da gurin da ya fi Kano. Ita ce mahaifanmu, ita ce gurin da muka rayu, ita ce gurin da aka haife mu. Saboda haka nan muke buƙata ta ci gaba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Yau zuwa na yana yi wa Allah godiya. Farko in ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna yi wa Allah godiya bisa gwamnatin mu da ta zo dab da ƙarasowa. Shine muka zo mu nuna wa Allah godiyarmu da kuma farin cikinmu da jin daɗinmu da Allah ya kawo mu wannan lokaci wanda muke ta shirye-shiryen rantsuwa. Za mu rantsar da mai girma gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo. Allah ya haɗa kawunan su, Ubangiji Allah ya taimake su idan sun zo gwamnatin nan, Allah ya sa su yi wa mutane Kano adalci, wanda dukkanin ɗan Kano da 'yan uwanmu da wanda ba musulmai ba da mu musulmai da koma waye a jihar Kano wanda zai ce gwanda da suka zo.
Ba za a ce wannan murna ko godiya ta zamo riga malam masallaci ba, duba da sauran tsallah su ma can fa suna shiri.
A to ai ka san abin da zaka duba ka gani, tribunal ta yi abin da ya dace, mun samu nasara. Appeal ta yi abin da ya dace, mun samu nasara. Saboda haka muna kyautatawa Allah zato, muna kyautatawa Allah zato. Wannan a Supreme Court ita ma ta mu ci alfarman manzo sallallahu alaihi wasallam, domin hujjar da take a tribunal ita aka yi amfani da ita a appeal, hujjar da take da ita ake da ita a appeal ita za a yi amfani da ita a Supreme Court.
To amma sun ce wai sauraron ƙarar da aka fara a Supreme ɗin wai ya nuna alamun kamar suna cikin nasara.
So ba sa ganewa. Idan da suna ganewa ba za su faɗa haka ba. Wallahi, wallahi suna bani dariya ko kuma suna bani mamaki. Ka ji su sun fito suna cewa su suka samu nasara. Me aka yi aka samu nasara? Bayan an tambayi lauyanku an ce masa menene source na ƙuri'un, menene source na ƙuri'un da aka samu wanda ake ta wannan takaddama a kansu? Ya ce nasu ne. Ko ya ce eh mun yi nasara, ko ya ce a'a mun yi nasara. Saboda haka wannan in mai hankali ya duba ya ga mu ne muka samu nasara a cikin wannan harkar. Amma su kullum abin da suke buƙata su burge magoya bayansu, su ɗaure su da igiyar zato. To saboda haka ni a duba na wannan zalunci ne. Zalunci ne ka dinga ɗaure masoyinka da igiyar zato. Kullum yana zaton zai samu nasara, sai an je dab da samun nasarar kuma iji ba shi ba ne. Gwanda dama ka saba masa da rashin nasara, falallahi idan an samu haka ake so, idan ba a samu ba dama ba ku ɗaure magoya bayan ku da igiyar zato ba.
To amma ana ta maganar sulhu, kuma ana ganin wai da a ce sulhun nan zai yiwu da kamar jihar Kano za ta fi haka ci gaba. Me yasa ba ku so a yi sulhu ba?
Wancan shirar da muka yi mun yi magana, ba batun sulhu da ɗan Kwankwasiya da ɗan APC. Kowa ya zauna ya ci tuwon gidansu, kowa ya zauna ya ci tuwon gidansu. Wannan nake so in gaya ma cewa in dai duk ranar da aka yi sulhu, duk ranar da aka yi sulhu da ɗan Kwankwasiya da ɗan APC, to ni kuma a ranar na daina siyasa. Domin ban ga abin da zan ɗauka ko kuma mu haɗu da wani ɗan Kwankwasiya a cewa za mu duk abin da za a ƙulla, to za ka same shi ba daidai ba ne ba. Gwanda kowa ya zauna a gidansu. In ma aka ce to an zo an yi sulhu, ba jam'iyya adawa, Haka za a yi mulkin sululu ba komai, kowa ɗan jam'iyya ɗaya ne, ba zai yiwu ba, ba taɓa siyasa a haka ba.
To amma an ce wai ganin Kashim ya je ya buɗe ofishin shugaban wato gwamna kamar wani mataki ne na zuwan sulhun.
Da Allah Alhaji, da masu hankali ake magana. Har kullum shi vice president shugaba ne na kowa a Najeriya. Idan ka ga mataimakin shugaban ƙasa a gidan gwamnatin jihar Kano, aiki ne ya kawo shi. Duk duniya ba za ka hana shi ya je ba. Amma ka duba fuskarsa lokacin da ya je. Ka dubi fuskarsa a yaya take lokacin da yake yanka zaren, a yaya fuskarsa take. A murtuke take. Kuma muna jin daɗi a kan wannan abu na ɗin, domin kaga mai girma shugaba, mataimakin shugaban ƙasa ba sai ya dawo ba, ya buɗe mana ofis. Dama an taɓa yin haka, tarihi ne zai maimaita kansa.
To idan ta sauya zani kuma fa?
In Allah yadda ba za ta sauya ba, da shi za ta mutu.
To amma ana ganin wai musamman ayyukan ci gaba da wannan gwamnati take, musamman kwanan nan an ga wasu abubuwan da ya ɗauko na ci gaba. Me yasa ba ku kalli wannan abubuwa ba ku bar wannan gwamnati ta ƙarasa?
Da kuɗin local government, kuɗin local government, Allah ya taimake su, shugabannin ƙananan hukumomi suka yi wuf suka tafi kotu, kotu ta ba su court order kar a yarda a taɓa musu kuɗinsu. Ya za a yi mutumin da yake Doguwa, ya za a yi mutumin da yake Tudun Wada ka ɗauko kuɗinsa ka kawo municipal? Ya za a yi mutumin da yake Bunkure da ina ne ka ɗauko kuɗinsa ka kawo wannan Gwale? Ai ba zai yiwu ba, ai zalunci ne. Su ma can suna da buƙatar ayyuka na raya ƙasa. Wannan dalilin ne ma yasa za ga 'yan ƙauye suna ta shigowa cikin birni domin ba a yi musu aikin raya ƙasa a can. Me yasa ba za ka ɗauki kuɗinsu ka je ka ba su? Yanzu in ka duba da za ka ga ana yin drainage a kowace local government, ana ginin ƙananan masallatai, ana ginin makarantu, ana duk yanzu ba an daina, babu makarantu, ga sunan duk sun lalace. Da wannan gadar da zaka je ka gina, gwanda ka ɗauki kuɗin ka je ka bawa local government a gina drainage a abuna, ana ganin idan ruwa ke yin ta'adi a kowace local government.
To amma ana ganin kamar adawa ce ta sa idon ku ya rufe, duba da kuma gwamnatin ku ta APC a baya ai ta yi gadojin kuma.
Eh to alhamdulillah, ai idan gwamnati ta ɗauko wani abu, in ka duba za ka ga lokacin da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yin wannan gadojin, sun fito suna ta challenging, suna cewa Kano ba gada take buƙata ba. Saboda haka mu ma yanzu Kano ba gada take buƙata ba, a taimaki local government 44 na jihar Kano, mu abin da muke buƙata kenan.
Ana ganin kamar sun fi ku wasu hujjoji waɗanda nan gaba kaɗan su ne za su ci gaba da wannan mulki, kuma ga shi ku ana ganin kamar ko propaganda ce, wato propaganda ce kawai take tasiri wajen ku.
Alhaji, ana ta ɗiban kuɗin talakawa, ana ta sacewa, ana ta sace kuɗin talakawa, kana magana za su ci gaba da mulki. Wannan shine yake nuna maka cewa sun kusa tafiya wallahi. Wannan ma'aikata an zabga sata, wannan ma'aikata an zabga sata, wannan ita ce za ta nuna maka cewa sun kusa tafiya.
To amma duk waɗannan maganganu da kake na zargin an yi wani abu ba daidai ba, ana ganin kuma gwamnatin tana fitowa ta ce ta ɗau mataki akan abin da aka yi.
Kamar yaya?
Waɗanda ake zargi ko sun yi abin da yake ba daidai ba.
Ai ba ka taɓa ganin an kai wani kotu? Ba wanda aka taɓa kaiwa kotu, amma mu a saurara, idan muka zo duk wanda muka kama ya saci kuɗin 'yan jihar Kano, wallahi sai mun hukunta shi. Aiki muka zo, aikin raya ƙasa muka zo jihar Kano. Idan ba wannan ba, ba abin da zai kawo mu Kano. Mu 'yan Kano ne, Kano muka sa a gaba, ita muke buƙata ta ci gaba. Ba mu duk duniya ba mu da gurin da ya fi Kano, ita ce mahaifanmu, ita ce gurin da muka rayu, ita ce gurin da aka haife mu. Saboda haka nan muke buƙata ta ci gaba.
Da wani saƙo za ka rufe?
Saƙon da nake so na kulle da shi, akwai waɗansu yara guda biyu, akwai waɗansu yara guda biyu, ku kiyaye. Da wannan yaron Abba Anas Dala, wannan kaga giggiwarka Abba Anas Dala, kaga giggiwarka. Ina gaya ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfinka, ka kiyaye. Ɗansa, ɗan autansa Muhammad ya fi ƙarfinka. Ni abin da nake so in baka shawara, ka je akwai wani yaro ɗan dumurmur, ɗan wasan Hausa, Ka je ka haɗa alaƙa da shi, ku dinga harkar ku da shi. Amma mu ma mun fa ƙarfin ka, ballantana Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ka kiyaye. Kai kuma Albuci, Albuci, ka saurare ni, zuwa na gaba zan dira a kanka saboda na ga gigiwarka. Wai me yasa yara da ku kuke yin rashin kunya wadda ta wuce tunanin mai tunani? Wannan kuskure ne, amma ku saurare ni zuwa na gaba.